من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma badu, ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ta Juma'a, 25 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru 1442 daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 11 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. Hadithinmu na yau hadithi ne wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, kuma Imamu Albani ya inganta hadithin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: Man salla lillahi 40 yawman fi jama'a yudriku at-takbirata al-ula kutibat lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Ma'anar hadithin shine, Annabin rahama, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: Man salla lillahi 40 yawman fi jama'a, duk mutumin da ya yi sallah wa Allah Maɗaukakin Sarki har na tsawon kwanaki 40 a cikin jam'i, wato mutum ya zamanto yana fita masallaci ya yi sallah a cikin jam'i har tsawon kwanaki 40. A cikin kwanaki 40 ɗin nan na waɗannan salloli da yake yi, Annabi ya ce yudriku takbiratal ula, kuma a cikin sallolin nan 40 yana riskar kabbarar harama, ma'ana a gabansa ake tada iƙama a yi kabbarar harama, ya riska wannan har tsawon kwana 40. Annabi ya ce kutibat lahu bara'atani, za a rubuta masa cewa ya barranta daga ababe guda biyu, ma'ana haka za a rubuta a littafinsa, ya kuɓuta ya kuma barranta daga waɗannan ababe guda biyu. Annabi ya ce bara'atun minan nari, bara'a ta farko shine ya barranta daga wuta. Wannan mutumin da ya halarci salloli har 40 ya samu kabbarar harama ba zai taɓa shiga wuta ba. Bara'a ta biyu, Annabi ya ce wa bara'atun minan nifaq, sannan zai barranta daga munafunci. Wannan mutumin zai zama shi ba munafiki ba ne matuƙar ya halarci salloli 40. Wannan hadithi, ‘yan uwa masu albarka, yana nuna mana muhimmancin sallah da darajarta da falalarta, musamman ma a cikin jam'i, yadda take zamantowa dalilin tsiran mutum daga wuta da kuma barrantarsa da kuma ya gudu fintinkau wa munafunci. Kuma hakan ba komai ba ne face wata aya da Allah Madaukakin Sarki ke cewa: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Al-sallah tana hana alfasha, tana hana abin ƙi. Idan aka zo magana akan alfasha, abubuwa ne da yawa za su shiga ciki, abin ƙi ma haka abubuwa ne da yawa za su shiga ciki. Bisa duk mutumin da har zai zamanto yana yin sallar yadda Allah ɗin ya tsara, Annabi ya karantar, har tsawon kwana 40, to haƙiƙa mutum ya saba da wannan abun, ya riga ya zama jikinsa, ba zai taɓa zama ya siffantu da munafunci ba. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai kai ga gaci. Allah Maɗaukakin Sarki ne ke roƙo ya datar da mu. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a kula da sallah, a kula da ibada a kan lokaci, a koya ma 'ya'ya da mata da duk waɗanda ake da haƙƙoƙi a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin masu sallah, masu kula da ibada a cikin jam'i, ya kuma datar da mu alkhairin da ke cikin wannan rana ta Juma'a. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya sa mu dace, ya amintar da mu a gidajenmu da wuraren sana'o'inmu. Yan uwa, idan an ji wannan hadithi, to a yi ƙoƙari a tura shi zuwa ga waɗansu domin su amfana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk mutumin da ya nuni zuwa ga aikin alkhairi, to kamar shi ne ya aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.